Wanda suke da matsaloli wanda muka yi magana yanzu, case in masturbation, kana buƙatan ta ya za a taimaka maka, ko mata wanda suke buƙatan aihuwa, ko namiji mai son case ɗin gyaran gida, ko case ne na hepatitis da sauran cutuka, wanda ya kira wannan nambobin zai sami kai tsaye, insha Allahu mu tattauna da shi. Amma na faɗa akwai abin da bana jin daɗinsa again, mutum ya zo yi bayanin ciwo a nan da magani, kuma ka koma gida a yi ta kiranka, more especially akan abin da ya sami Vaseline da zaitun. Tun ranar da na yi bayanin sa har yau mutane suna kira na su tambaye ni. Bayan na ba da page, ban ba da page ina ba nan, na ba da page ina ce in karatun kake so ka je ka bibiye shi za ka samu. Sai wasu ce min wai sun gani a page na Maryam Revenge ko Hassan Zabura, amma a yayyanke ne. Ka gane TikTok ne shi, TikTok a yana da limit na abin da suke bayarwa wanda za a iya hawa, ko saƙon nawa ne yanzu? Minti 3 ne sun ƙara ko? To kaga wani bayan dole a same shi a yanke. To in ka gan shi a yanke baka same shi in full ba, ba sai ka kira ni kuma ka ci gaba tambaya na ba, don da yawa wasu su yi haƙuri. Daga na ɗaga waya ma na sai ce yau malam Basilin ɗin nan da zaitun da kai magana ma, sai in kashe waya ta kawai. Wannan zai bata min lokaci ne gaskiya. Su ku yi ta haƙuri wanda kuka ga kun yi ta kira ba ku ji na ba ku ansa akan irin wannan ba. Mun yi bayanin ne dalla dalla, an gane ko? Na biyu, akwai wanda kuma gaskiya sun yi ta tura text message. Wallahi text message ya fi 500, sai ka rasa wanne ma za ka karanta. Kuma mutum ya tashi rubuta maka text message, sai ya turo maka kusan fuskar guda fa a takarda. Allah, in za ka rubuta shi a paper, wallahi malai su zai kai fuska, ka rasa to ta ina za ka yi. Ai ta haƙuri, ga nambobi zan bayar ga masu matsalan cuta da suke so a ba su magani ko a tura musu duk inda suke so, za su kira wannan layin. Amma mai tambaya ko wani mai dogon bayani, akwai wata mata ta kira ni, wallahi tun tana yin bayani har gangade ya fara kama ni. History ta fara bayani tun aurenta da mijinta farko shekara 8, tun ran ta shiga gidansa take wallahi har bacci ne yake kama ni. Kuma ba hali ka kashe, sai ta ce ka mata wulakanci ko baka malam bai saurare ni ba, ko ba haka ba ne? To wannan lambobi zan bayar, lambobi na ne kai tsaye, in ka kira zaka same ko zaki same ni. Amma ga wanda yake bukatan, yake da cuta, yake so a tura masa magani duk inda yake, gaskiya su ne zan ba da wannan lambobin. Ko a WhatsApp mutum ya shiga ya yi magana, zan iya samun lokacin da zai saurare shi a WhatsApp, ko kuma ya kira direct. Kuma 24 hours waɗannan layukan in ka kira za ka same ni, ba na kashe su. Da layuka ne ma na ajiye su na sirri, amma yanzu na fito da su, an gane ko? Ina da guda ɗayan kuma wanda babu.